Ba a buƙatar kwamfuta, kuma ba a buƙatar idea, haka zalika ba a buƙatar ka saka sisin kwabonka. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma hanyar da zaka iya samun 50,000, 30,000, 20,000, kai har zuwa 100,000 zaka iya samu free, kuma wannan available ne worldwide, duka faɗin duniya inda kake zaka iya amfani da wannan strategy domin ka fara samun kuɗi a cikin online, ko in ce a internet. Kawai ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, ta inda zan nuna ma komai step by step ta yadda za ka fara har ka samu kuɗi da wannan strategy ɗin ba tare da ka saka sisin kwabon ka ba, kuma ba tare da ka ƙirƙira taka idea taka ta kanka ba. Assalamu alaikum masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Inda a cikin wannan bidiyo na zo muku da hanya ta inda za ka riƙa samun kuɗi online waɗanda za ka iya gudanar da rayuwarka a kansu, za ka iya tallafawa mahaifanka, iyalanka duka da wannan hanya ba tare da ka saka sisin kwabo ba. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma ta yadda wasu suke amfani da karanta labarai a cikin YouTube kuma suna samun kuɗi da su sosai a cikin wannan kamfanin na YouTube. Kai ma kada ka damu, daga yau insha Allah zan nuna ma yadda za ka yi amfani da wannan hanya da kuma ta ina za ka riƙa samu waɗannan abubuwan da za ka saka ba tare da ka tsaya ka ƙirƙiri wani bidiyo na kanka ba, ba tare da ka nuna fuskar ka ba, ba tare da ka tsaya wani ɓata lokaci ba. Kawai zan nuna ma ta inda za ka samu abin kuma ta inda za ka yi amfani da shi, kuma sa'an nan ka riƙa samun thousand of views, za ka iya samun duban banin masu kallon bidiyoyinka a cikin kamfanin YouTube, kana samun kuɗi da shi kai tsaye. Za ka yi monetizing, sa'annan ka fara samun kuɗi a cikin YouTube. Sa'annan zan zo maka da misalai na irin channel waɗanda suke yin wannan abubuwan, kuma yanzu haka da nake ma magana suna samun kuɗi masu tarin yawa a cikin wannan kamfani na YouTube ɗin. Bari in shiga kai tsaye cikin YouTube domin baka misali akan wata channel. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Da za ka zo ka shiga YouTube ka duba, idan ka duba ga sunan different videos ne. Bari in baka misali da wannan channel ɗin. Misali wannan bidiyon, idan muka danna wannan channel ɗin ta Kundin Shahara, idan ka duba kai tsaye wannan
Hakika wannan ɗabi'a ta neman maza.
Abin da take yi kawai shine labarai ne ke karantawa, kuma yanzu haka channel ɗin tana monetizing, yana samun kuɗi da ita a cikin YouTube, wanda kai ma zaka iya yin wannan. Ba shi kaɗai ba, idan na zo na a wurin search na yi searching, misali bari mu danna wannan Murna TV. Idan muka danna Murna TV, shi ma kai tsaye za ka ga shi ma irin bidiyon da yake yaɗawa, ba bidiyon ne wanda yake yi da kanshi ba, kawai zai shiga ne wani social media ko na abin ga ɗauko bayanai akan yan fim ko yan wasu abubuwa dai haka, sai ya ɗora akan channel ɗin shi, kuma mutane suna kalla. Idan ka diba gashi nan kusan mutum a 52,000 sun kalli wannan bidiyon, gashi nan mutum kaza da sun kalli bidiyon, kuma yana samun kuɗi a yanzu da wannan channel ɗin. Misali bari mu ce za mu kalli wannan bidiyon, mu danna akan shi.
Taufik, borrow me money. I want to buy juice.
The money I borrow you last time,
Ta nuna cewa ana biyan shi.
I expecting money soon.
Yanzu haka waɗannan channel ɗin da na nuna ma suna samun maƙudan kuɗi ta hanyar ɗora irin waɗannan bidiyoyin a cikin YouTube channel nasu, kuma waɗannan bidiyoyin kawai labarai ne suke karantawa a cikin waɗannan bidiyoyin.
Wetin woman dey find
Wani bidiyo za ga daga farkon shi har ƙarshen shi kawai hoto ne, ba wani bidiyo a ciki. Kawai hanyar da suke bi shine suna shiga irin TikTok, Instagram, Twitter ko kuma Facebook, duk inda da za su dan samu bidiyo na wasu celebrities haka, ko kuma labarun duniya, suna bibiyar labarun duniya irin BBC, ko kuma duk inda dai za a ji kafafen yada labarai inda za su ji wani labari, su kuma sai su zo su yada a channel ɗinsu. Wanda wannan shine suke amfani da shi, kuma suna samun duban banin mutane suna kallon bidiyon su cikin 'yan kankanin awoyi ko kankanin kwanaki. Za ga cewa bidiyo kila baki kwana 3 ɗora shi, amma sama da mutum 200,000 sun kalle shi. Kaga kenan nawa zai samu ko da duk mutum ɗaya ya kalli wannan bidiyon? To kai ma za ka yi amfani da wannan hanya domin samun kuɗi da ita a cikin kamfanin YouTube. Kawai ka ƙara kallon wannan bidiyon har ƙarshe, ta inda zan nuna ma yadda za ka yi abin kuma ka ɗora shi a cikin YouTube kai tsaye ka fara samun kuɗi da shi a cikin kamfanin YouTube. Bari mu sake komawa a cikin YouTube channel domin in nuna ma wani abu.
Da za ka duba a wannan channel ɗin ta Kundin Shahara da kyau, za ka ga cewa misali mu ɗauka wannan bidiyon na farko. Wannan bidiyon na farko da ya ɗora, ya ɗora shi awa 13 da suka wuce, amma yanzu haka har mutum 2,900 sun kalli wannan bidiyon. Yanzu ka duba ka gani cewa nawa yake samu a wannan channel. Kuma kowane bidiyo da yake ɗorawa yanzu an riga an yi monetizing ɗin shi, kowane bidiyo da aka kalla daga ciki ana biyan shi. Misali ga wani nan shi ma awa 15 da ɗora shi, amma har mutum 3,200 sun kalle shi. Kaga kenan kai ma za ka yi amfani da wannan hanya domin ka samu kuɗi da ita. Kuma bidiyoyin ba wani abu yake yi ba, kai wani bidiyon za ka gama daga farkon shi har ƙarshen shi hoto ne, amma me yake yi? Kawai labari ne yake karantawa a wannan bidiyon nashi, kuma mutane yana samun mutane sosai da yawa wanda sun yi subscribing da shi, suna biye shi. Wani za ka ga bidiyon sama da mutum 200 sun kalli bidiyon shi, kuma ta wannan hanya yake yi, ba wani bidiyo yake nunawa ba, fuskar shi yake nunawa a channel ɗin shi ba. Bari mu shiga wani bidiyo daga cikin bidiyon shi domin ba da misali. Idan ka duba wannan bidiyon misali, kai tsaye za ka ga cewa
A lokacin da ake tsaka da maganar Malam Ahmad Ali Kofar Na'isa, wato
ka ji cewa labari ne yake karantawa, ba wai wani bidiyo ne yake nuna ba, kawai labari ne yake karantawa kuma yana samun kuɗi da shi a cikin YouTube. Bari mu shiga wani bidiyon kaga. Yanzu misali mu shiga wannan bidiyon. Idan muka shiga wannan bidiyon, za ka ga cewa bidiyon gashi nan shi ma ba wani abu yake nunawa ba, kawai labari ne yake karantawa. Gashi nan kaga yana rubutawa, kawai shi ne yake karantawa. Da za mu ɗan yi skipping ɗin bidiyon, bara ka ga za ka ga cewa a social media ne zai bi ya ɗan ɗauko wani guntun bidiyo wanda zai haɗa a bidiyon shi domin ya ƙayatar. Kuma za ka ga cewa kwana 3 da ɗora wannan bidiyo, amma sama da mutum 9,700 sun kalli bidiyo. Idan ka duba kenan, nan ma ga wani nan duka a cikin Kundin Shahara. Idan muka shiga za ka ga gashi nan talla ta nuna alama ana biyan shi kenan.
Wanda ta wannan hanyar kawai abin da zaka shine ka samu labarin da zaka karanta, kawai ka shiga a cikin editor wanda zaka yi bidiyon ka na kawai sai ka yi uploading din shi YouTube.
da ka kalla to kai ma zaka iya bin wannan hanyar kai wannan irin abin da yake yi
Misali zaka iya amfani da wannan video maker din domin ka ƙirƙiri bidiyon ka.
kamfanin YouTube Abin da zaka yi shine bayan ka zaɓi ƙila hoton da kake so ka yi amfani da shi ko bidiyon ka, sai ka taho ka zaɓi video editor wanda zaka yi amfani da shi. Misali ina amfani da wannan video maker, ina dannawa akan wannan video maker wanda kai ma zaka yi amfani da shi. Kawai kai tsaye zaka ga cewa wannan video maker ɗin zai buɗe. Misali idan ya buɗe min, kai tsaye zan je ka domin fara editing ɗin da nake so. Misali kaga abin da zai fara kawo ma. Idan ya kawo ma nan, zaka danna akan nan plus ɗin. Kana dannawa plus, me zaka yi? Kawai zai ɗauke ka wurin da zaka ɗauko wani abu wanda zaka je ka yi editing ɗin shi, ka haɗa bidiyo akan duka abin da kake so ka ɗora shi. Misali nan za ka ga cewa gashi nan yana loading, zai buɗe. Misali gashi ya buɗe wurare daban-daban. Kawai nan idan bidiyo ne, misali zaka zo ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora. Misali idan na zaɓi wannan bidiyo, ina zaɓar wannan bidiyon, misali in ƙara zaɓar wani wanda ya burge ni, bari in sake zaɓar wannan. Idan hoto ne kuma zan ɗora, kawai zan zo nan in zaɓi hoton da ya burge ni. Misali wannan hoton ne nake so in amfani da shi wurin editing, kawai zan danna nan. Ina dannawa kun ga sun bayyana a nan. Idan sun bayyana, kawai zaka danna a nan gefen background, sai ka zaɓi YouTube. Kana zaɓar YouTube, bayan ka ƙara editing ɗinka, ka yi duka abin da kake so ka yi, kawai sai ka zo ka danna nan, sai ka yi importing na bidiyon ka kai tsaye, sai ka zaɓi medium ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Kana zaɓa shi kai tsaye, sai ka zo ka yi saving ɗin shi, ka importing ɗin shi, sai ka je ka yi uploading a YouTube channel naka.
Kasancewar mutane suna da sha'awa sosai ga irin jin labarun abin da duniya take ciki, to ta wannan hanya ta yaɗa labarai, ta ka jiyo labarai daga social media, ko kuma zaka ji an ce Zango yayi kaza, faɗa ya barke tsakanin wane da wane a Kannywood kaza kaza. To ta hanyar wannan mutane suna da yawan son jin labari, su ji abin da duniya take ciki. To kawai idan ka yi amfani da wannan hanya, kai tsaye zaka riƙa samun mutane da yawa sun bi ka a channel ɗinka, ka fara samun kuɗi.
Ok, to mun gode da kasancewa sosai da kuke yi da channel ɗinmu. Idan kuna da wani tambaya ko wani abu da kuke son bayani akan shi, to ku yi ƙoƙari ku yi mana magana ta comment, domin wannan shine zai ba mu damar mu gane cewa a bidiyon da muke muku irin su kuke so ko kuma a'a, ga kalar bidiyon da kuke so. Ta hanyar comment ne za mu iya gane cewa a'a, ga kalar mutanen da ga kalar bidiyoyin da mutane suke da buƙata da shi. Mu kuma sai mu yi ƙoƙari mu riƙa kawo muku irin waɗannan bidiyoyin waɗanda kuke buƙata da su. Saboda haka, idan akwai wata tambaya ko wani tsokaci ko shawara, ku daure ku yi ƙasa ku yi mana comment da ita, sannan ku danna ma wannan bidiyo alamar like.